Abubuwan da ake a gurin maulidin nan da yawa ana yin abubuwa wanda wallahi ba addini ba ne, ba ma al'ada ba ne, ba ma mutunci ba ne, ba kunya ba ne. To waɗanda suke yin wannan ɓarnan, to ba ma iya gurin maulidi suke ɓarna ba, a gidajensu ma maɓarnata ne, a anguwanni ma maɓarnata ne. To muna musu nasiha su ji tsoron Allah, kar su ɗauko ɓarna su cakuɗa shi da son manzon Allah. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, Allah ba zai karɓa ba. Wanda zai fito ya zo da ɓarna ya ce ya yi wa manzon Allah, wannan shine kimman su'ul adab, shine kimman izgili. Abu ne kake yi a ɓoye saboda kana kunyan kowa, ran maulidi kawai sai ka fito ka ce ka yi wa manzon Allah. Kaga wannan ai rashin rabo ya kai ko? A taƙaice mu na yau ya yi bayani akan wannan wata da muka shigo cikinta, watan Rabiul Awwal, watan da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watan da ya zo mana da alherin duniya da lahira duka gaba ɗaya. Wannan wata shine watan Rabiul Awwal, wanda a 12 ga wannan wata ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin wannan duniya, wanda zuwansa shine ya kawar da duhu na kafirci da zalunci, ya tabbatar da hasken imani da musulunci. Hakika wannan wata kowane shekara yana maimaituwa, kuma ana maimaita tarihinsa da siransa da halayensa da ɗabi'unsa, amma har yanzu ba a faɗi ɗaya cikin kashi miliyan na matsayinsa da girmansa ba. Kullum dai ana ƙoƙarin a kwatanta faɗansa, amma ba a gan shi ba, ballantana a faɗe shi, sai dai surantawa. Kamar dai yadda Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas ya ce, manzon Allah ya ce, la ya'rifuni haqiqatan ghayru rabbi, ba wanda ya sani hakika in ba ubangiji na ba. Kamar yadda Uwaisul Qarni ya ce, ma ra'aytu min rasulillahi illa zillahu, ba wani abin da kuka gani inuwan annabi kuka gani, hakikanin sa kan ya buya, ba a iya riska ba. Wajalla miqdaru ma wulita min rutabin wa azza idraku ma utita min ni'ami, ko kuma da aka san haka a matsayinsa abin da Allah ya bashi babu wanda ya isa ya faɗa. To hakika wannan wata idan ya zago duka duniya, duk wani musulmi yana murna, yana farin ciki da wannan rana da wannan lokaci, saboda duk abin da zaka gani na ni'imar musulunci, aikin hajji, umara, Ramadana, Lailatul Qadri, duk abin da zaka gani na musulunci ka ce kaza, to albarkan wannan ranan ya samu. In ba wannan ranan babu abin da za a samu, ba wani alherin da za a samu. Saboda haka ana cin albarkan wannan rana ne da ta ɗauko Annabi Muhammadu ta kawo mana. Idan kuma an ce maulidi a larabci, an ciro shi ne daga wato ishtiqaq ne na masdarul mimi suke ce mishi dai. Ma'anar masdarul mimi zai iya zama zarfu zaman, zai iya zama zarfu makan. Yana nufin ran da aka haifi annabi, ko kuma yana nufin gurin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma gurin da aka haifi manzon Allah ne, Allah ya faɗa, ya yi mana rantsuwa ma da garin gaba ɗaya, garin Makka. La uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad. Idan kuma shi shekaran aihuwan ne, zamanin da aka yi aihuwan kenan, to Allah ya yi sura guda ma, Suratul Fil, tun kafin annabin ya zo Allah ya fara turo ayoyi na ban mamaki, shine alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil, har zuwa ƙarshe. Saboda haka wannan shekara, ko in ce wannan wata, wata ne na alheri da duk musulmi yake munna da shi. Kar mutum ya yarda ya jefa kansa cikin waɗanda suke warware matsayin manzon Allah saboda rashin sani, saboda rashin sani. Duk abin da zaka ce wannan yana da falala wanda zaka dage a kai kayi, yau Qur'ani shine dai ƙarshen ƙwaloluwan abin da musulmi suke da shi. To Qur'ani sai da maulidin annabi ya faru, Qur'ani ya zo. Shi ma Qur'ani duka yana daga cikin zuwan annabi, annabi ne ya zo da Qur'anin. Haka Lailatul Qadri, haka hajji, haka Safa da Marwa, haka duk abin da kake gani. Saboda haka Annabi Muhammadu dai shine a gaba da komai. Wallahi duk yanda zaka bauta ma Allah, in baka girmama manzon Allah, Allah ba zai karɓa ba. Allah baya da bukatan komai daga gurinka. Abinda Allah yake buƙata shine ka zo da shaidan manzon Allah a kanka. Wannan shaida ko bare yiwu a zuciyanka kana jin baƙin ciki a ce ran da aka haife shi, amma kai baƙin ciki kake yi, kana jin haushi, kana damuwa.
Wai za a dame ka, za a cika maka kunnenka, za a fito gari, za a yi kaza. Aka yi daban siyasa, wa ya hana? Ba a hana daban siyasa ba. Aka yi zanga-zanga, wa ya hana? Ba a hana zanga-zanga ba. Komai baka fito ka tada jijiyan wuya ba sai aihuwan manzon Allah da wasu suka ce mu da mu fito mu nuna murnan mu. To kai anan an cuce ka, anan an tare maka hanya, anan an hana maka uzurorinka. To ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka duba girman manzon Allah. Kar garin fada da wasu ka je ka jefa kanka a hatsarin da baka san yadda zaka fita a cikin sa ba. Wallahi wallahi da ka jefa kanka a fitinar da baka san iyakan shi ba. Annabi Muhammadu ake magana. In ana wani abin da kai bai yi maka ba, ka iya yin nasiha. A komai ma ana yin ba daidai ba. A masallaci ma wani sai zo ya yi sata, a gurin aikin hajji wani sai je ya yi barna. Amma innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Allah yana gani. Daukacin masoya annabi san annabi suke fitowa maulidi. Allah na gani. A'a, wasu na barna, wasu na rawa, wasu na kaza, wasu na kaza. To a musu nasiha. Kuma nasihan ba a iyakansu dai tsaya ba. A'a, duk musulmi a ko ina ma kar yayi barna, ba sai a gun maulidi ba, har a masallaci, har a kasuwa, har a ko ina ma duka. Saboda haka ƴan uwa, mu riƙe manzon Allah, mu girmama manzon Allah, mu so manzon Allah. Wannan wata wata ne na alheri, wata ne na soyayya, wata ne da Allah Ubangiji ya zaɓe shi cikin watanni. Qad ja'a fir rabi'i iz kana kar rabi'i lil ardi wash shafi'i li kulli khadbin mu'dil. Ya zo a Rabi'ul Awwal, dama shi din damuna ne, damuna uwar albarka. Albarkansa ne ake samun ruwan sama ma. Inda kun ga dai a Rabi'ul Awwal ai yana cikin watannin da ana samun ruwa ma. To Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Daga ƙarshe kuma, tun daga yanzu akwai waɗanda suka yi zagayen farko da zagayen waye da zagayen waye, to su kuma su ji tsoron Allah. Abubuwan da ake yi a gurin maulidin nan da yawa, ana yin abubuwa wanda wallahi ba addini ba ne, ba ma al'ada ba ne, ba ma mutunci ba ne, ba kunya ba ne. Amma ba da a yi condemning ɗin maulidi duka saboda waɗannan tsirari ba. Nawa suke fitowa suna shigewa da kasidu da sauransu? To waɗanda suke yin wannan ɓarnan, to ba ma iya gurin maulidi suke ɓarna ba, a gidajensu ma maɓarnata ne, a anguwanni ma maɓarnata ne. To muna musu nasiha su ji tsoron Allah, kar su ɗauko ɓarna su cakuɗa shi da son manzon Allah. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, Allah ba zai karɓa ba. Wanda zai fito ya zo da ɓarna ya ce ya yi wa manzan Allah, wannan shine ƙimman su'ul adab, shine ƙimman izgili. Abu ne kake yi a ɓoye saboda kana kunyan kowa, ran maulidi kawai sai ka fito ka ce ka yi wa manzan Allah. Kaga wannan ai rashin rabo ya kai ko? To da Allah mu kame. Wasu jahilci ne, ka san mutum idan jahili ne sai ya kai kansa wuta ma bai sani ba. To wasu jahilci ne, wasu kuma ma saka su ake yi su fito su yi barna, wasu kuma dai gashi nan. To muna kiran kowa da kowa ya yi ladabi tare da alfurman wannan wata, tare da alfurman Rabi'ul Awwal. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya sa mu yi maulidi. Ai muna wata sati muna da juma'a kafin maulidi, insha Allah za mu daɗa faɗakar da 'yan uwa akan abubuwan da ya shafi waɗannan kwanaki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.